الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da saduwa a wannan sati a cikin wannan shiri namu na bishara ga 'yan uwa muminai, wanda muke gabatar da nasiha ga karan kawunan mu, domin kamar yadda masu hikima suke cewa guduwa tare domin kuma tsira tare. 'Yan uwa musulmi, idan muka dubi rayuwa za mu ga cewa ba ta da yawa gabaki ɗaya, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi cewa mafi yawancin rayuwa al'ummata ko shekarunsu shekara 60 ne zuwa shekara 70, 'yan kaɗan ne suke zarcewa haka. Da za ka lura, ko da shekara 100 aka baka, wata rana dai za ka isko cewa wata rana sun ƙare. Annabi Nuh alaihi salam sai da shekara 1000 ba shekara 50 yana kiran mutanensa zuwa ga addinin Allah. Shekara 40 kafin haka ya zamanto annabin Allah, ya yi shekara 1000 ba shekara 50 yana da'awa, sannan aka zo aka yi ruwan tufan. Duk wannan abun gaba ki ɗaya yau ya riga ya zuwa wuce, shekara 1000 ba kwana 1000 ba. Don haka ashe rayuwar nan yar kaɗan ce. Sannan lumfashi muke tafiya yake. Muddin rana za ta fito ta faɗa, to ka sani cewa wani lokaci ne daga cikin lokutan ka riga ya wuce, wani lokaci ne daga cikin kwanakin ka yake karewa. Me ya kamata a matsayin ka na musulmi kai? Kamata ya zamanto ka yi tanadi. Bulaguro ne ke da kwai mai nisan gaske, wanda in an tafi ba a dawowa, domin duk wanda ya tafi ba wanda ya dawo. To da me kafi su barantana kai idan ka je ka dawo? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi bai dawo ba, Abubakar ya bi shi bai dawo ba, Umar ya tafi bai dawo ba, sauran sahabbai suka tafi ba su dawo ba. Kafin su annabawa da suka gabace su ba wanda ya tafi ya dawo. Ko shakka babu kai ma idan ka tafi ka tafi kenan. Wani bulaguro ne mai tsawon gaske. Shi yasa Allah ya umarni da cewa ayi guzuri domin wannan bulaguro. Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, hiyayyen guzuri shine tsoron Allah madaukakin sarki. Domin mutum zai bulaguro ne zuwa wani wuri inda ake buƙatar guzuri mai yawan gaske, sai dai guzurin ba na abinci ba, guzurin ba na abin sha ba, ba na dala Amerika a aljihu ba, ko sefa ko euro ko naira ko wani abu makamancin haka. Ana buƙatar guzuri ne na ayyuka na gari da za ka je kiyama da su. Saboda ka zo gidan duniya Allah ya yi ka dan bauta, a dole ne a yi maka hisabi a gobe kiyama. Bi ma'ana Allah ya kawo ka zai ma hisabi, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da halicci aljani da mutum ba sai dai da su bauta mini. Wannan bautar da aka yi ka dan ita, ashe za a bincika ma, an baka ni'ima, an yi ma kaza, an yi ma kaza. Walillahi masalul a'la. Da a ce mutum zai iya kawo ka wani gari ya rinka turo ma kaya kana saidawa, ya rinka turo ma kaya kana saidawa, an buɗe ma shago kaya kawai ake kama kana saida, kai kanka in dai da hankali ka rinka tunanin fa lalle akwai rana da za a zo a yi hisabi, za a yi lissafi tsakankanina da Alhaji a gani riba aka ci ko kuma faɗuwa akai. A matsayinka na ma'aikacin gwamnati aka kai ka wani gari, aka baka gida da komi da komi, da motar hawa da gida, da aka waffara maka komai, aka baka albashi kyakkyawa, me ake nema da kai? Lalle ka yi aiki. Kenan ya kamata a bincika a gani wannan sanya ka da aka yi cikin yanayi ingantacce, ana buƙatar ne ka yi aiki. Wajibi ne ka yi ƙoƙari, wajibi ne mu zamanto masu ƙoƙari game da bautawa Allah Maɗaukakin sarki, domin don haka Allah Maɗaukakin sarki ya mun. Sannan kuma duk wanda ya ƙoƙari Allah sai ya shiryar da shi. Duk wanda yake son ya bi Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai nuna masa ya zai bi Ubangiji, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka yi ƙoƙari game da addinin mu wurin bauta mana, Allah ya ce tabbat za mu shirye da su ta farkin mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani takanas, ya ce ya gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo nan gaba, gabaki ɗaya Allah ya yafe masa. Amma duk da haka sai gashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yin ƙiyamun laili cikin dare har sai ya zamanto ƙahuwan shi suna kumbura. Sai ummuna Aisha take cewa ya ma'aikin Allah, ka rinka yin sallah cikin dare har ƙahuwanka suna kumbura, alhali Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yafe maka duk abin da zai riga ya wuce da abin da zai zo nan gaba.
Sai annabi ya ce, Aisha, ba zan so in zamanto bawa mai godiya ga Ubangiji ba? Da kai da ni da ke da su da mu duka, waɗanda mu babu wanda garantin shiga aljanna. Allah bai ce ya yafe mana ba, bai ce ya yarda da mu ba. Ashe mu muka fi cancanta mu zamanto haka. Magabatan mu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki musu albishir ko bishara da shiga gidan aljanna, ya zamanto suna da garanti, suna da tabbat cewa aljanna za su shiga. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su albishir tun a nan gidan duniya. Za mu ga mutane masu ƙoƙari, wanda da yake yin sallah raka'a biyu misali cikin dare, da aka mai albishir da aljanna ƙarawa yi. Wanda yake raka'a biyu, wanda yake yin huɗu, da aka mai albishir ƙarawa yi. Amma mu a yau da za a ce ga wani abu wanda idan ka karanta tabbata hadisi ne ingantacce ko aya ce a cikin Alkur'ani cewa lalle aljanna zaka ba magana shiga wuta, to sai kaga wani da ibada masu ya daina. Amma su ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki suke bi saboda suna tsoronsa, suna kwaɗayin aljannarsa, suna tsoron su shiga wuta, sannan kuma suna son Allah Maɗaukakin sarki so na gaskiya, suna fatan su haɗu da shi. Sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan aka zo yaƙi, kowa ya san me ake kira da suna yaƙi. Abu ne wanda babu tabbat cewa zaka dawo da ranka ko kuma kashe ka za a yi. Amma sukan je su yaƙi saboda sun san cewa rayuwar nan fa ko da yaƙin ko ba yaƙi, wata rana dai dole sai mutum ya rasu, wata rana sai mutum ya rasu. Shi yasa sai kaga suna tanadi domin tunkara gobe kiyama. Sai ka gansu masu ƙoƙari ne, matuƙar ƙoƙari wurin bautawa Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wanda tunda ya samu falalar azumin Alhamis da kuma Litinin, tunda ya ji wannan falala daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai daina ba har sai lokacin da mutuwa ta zo mishi. Akwai wanda shi kuma qiyamul laili kowane lokaci. Akwai waɗanda jarumai gwaraza ire-iren su Usman dan Affan, waɗanda suka taimaka wa addinin musulunci da dukiyarsu. Sun san cewa dukiyar ta Allah ce, Allah ne ba su, bai baiwa saura ba. Suka taimaki addinin Allah, suka bauta wa Ubangiji. Usman dan Affan, kamar yadda malaman tarihi suke cewa, yana karanta Alkur'ani cikin kowane dare. A kowane dare sai ya sauke Alkur'ani. Tare da cewa abin da ya fi dacewa musamman a irin wannan lokaci shine kar mutum ya karanta Alkur'ani ƙasa da kwana 3. Bi ma'ana in za kana da ƙoƙari to zamanto bai wuce izihi 20 20 za ka rinka yi, bai zamanto ka sauka cikin kwana 3 ko kuma ƙasa da haka. Me ake buƙata? Riƙe aiki, ka dogara, ka dawwama kana yi. Ummuna Aisha ta ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi yake cewa ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine wanda mutum ya dawwama akai, ya dage akai, yake ta yi, ko da aikin dan kaɗan ne. Ko da aikin dan kaɗan ne, in dai ka zamanto kana yawaita yi, to sai ka zamanto bawa da Allah Maɗaukakin sarki yake son ka. Allah yana son bawa mai ƙoƙari, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a cikin Alkur'ani mu tsoraci Ubangiji matuƙar jin tsoronsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don mu koyi da shi. Allah baya kasa ba mu lada sai lokacin da muka kasa aikata aiki. Allah baya gajiyawa, ba kasawa yake ba. Amma sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke ga mana cewa muddin dai ba mu daina aiki ba, to Allah ba zai daina ba mu lada ba. Sannan kuma idan ya ba mu ladan, lillinkawa zai rinka yi, domin wannan rahama ce ta Ubangiji da tausayi nashi. Me ya kamata shine a kowane lokaci ayyukan alheri suna da yawa. Sallah ta dare, qiyamul layli, zuwa masallaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa babu wani bawa da zai arwalla daga gidansa ya yi niyyar zuwa masallaci, face duk takun da zai da kafar shi ta dama sai a rubuta mai lada, duk takun da zai da kafar shi ta hagu sai an kankare mai zunubi. Sannan ba wanda zai wa Allah sujada guda ɗaya dan Allah ya yi ta ba dan riya ba, dan neman yarda Ubangiji, face sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa zunubi kuma ya ɗaukaka darajar shi. Sallah ibada ce mai yawan gaske. Azumi wata ibada ce wanda ba wanda ya san ladanta sai Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Kenan dukkanin wa'annan ayyuka, kana da lafiya zaka iya yin azumi, falillahi alhamd, ya zamanto kana yin azumi na nafila kuma ka dage ka rinƙa yi. Ko da azumin 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, ayyamul bid, ka zamanto kana yin su. Ko kuma azumin Alhamis da kuma ranar Litinin, ya zamanto mutum yana yi. Ya zamanto kana da wani aiki da kake, ko kuma ya zamanto cikin kowane dare kana da shafi 2 a cikin Alkur'ani da za ka karanta bayan ka samu kayi raka'a 2 ko 3 ko abin da ya sauka ƙasa fiye da haka. Ya zamanto ba a son ka fara ƙiyamun laili raka'a 13 kai tsaye daga kayi wata 1 ko wata 2 ka daina. In za ka iya raka'a 4 ka kawo wutiri ka dawwama kana yi, ya fi fiye da ka yi shekara 1 ko kuma wata 4 ko wata 2 ya zamanto kullum sai ka kai ƙarshe amma kuma ka daina. Me ake buƙata? Ka dawwama kana yi. Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka har yaqini ya zo maka, bi ma'ana shine mutuwa.
Karka ce na gaji na daina. Ba maganar ka gaji ko ka daina. Ai ka manta cewa ni'imomin Ubangiji har yanzu suna nan tare da kai. Muddin ku kana shan ni'ima ta Ubangiji, kuma shi yayi ka, kuma shi ne ya ce ai bautar, bai ce a tsaya ba, to bai kamata kai ka tsaya ba. Ya kamata ka zama to mai ƙoƙari ka taimaka da dukiyarka marayu. A yau za mu isko arna su suke buɗe gidajen marayu, su ɗauki 'ya'yanmu musulmai su sanya su a ciki. Wasu ma idan suka zo gidan marayu daga ciki sai su dubi mai suna irin sunan musulmai, Muhammadu ko Ibrahim ko wani abu, sai kaga arna ya ɗauke shi, an yi takarda cewa ya ɗauke shi a matsayin ɗan shi. Yaro ne a matsayin shi na Muhammadu mai ɗan shekara 8 ko 10 ko wani abu makamancin haka. Aka ɗauke shi aka kai shi gidan arna wanda kowa arne ne a gidan. Ba yanda za a yi inda ba wani gyara na Ubangiji ba kaga wannan mutum ya tashi a matsayin shi na musulmi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane ɗa da aka halitta aka haifa ana haifan shi ne akan hanya ta gari. Iyayen shi ne suke mai da shi kiristoci ko yahudu ko kuma su mai da shi matsayin ba majusi. Ya zama wajibi ire-iren wannan ayyuka na alheri, taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, taimakawa addinin Allah a kowane irin hali kake ciki. Ma'aikacin gwamnati ne kai, kada ka ɗauka yadda wasu ka ɗauka waɗanda ba su san menene addini ba. Mutum ya ce a'a, ai addini a masallaci kawai ake yin shi, ni babu ruwana, in na zo ofis na zo ofis kenan, a ma'aikatar gwamnati babu addini. Kai musulmi ne a kowane lokaci, a kowane lokaci muddin kana nan da siffarka ta musulmi, to kuma musulunci yana aiki. In kasuwa kake akwai kasuwanci. Annabi ya yi kasuwa sallallahu alaihi wasallam, ya yi kasuwa. In kai kasuwarka ta zamanto ta halal, sai zamanto kai koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai Allah baka lada. A matsayinka na ma'aikaci ka zamanto mai gaskiya, mai riƙon amana, mai riƙon alƙawali. Yin hakan ibada ne, sai kaga Allah madaukakin sarki ya baka lada. Maƙotanka da kake tare da su ka kyautata musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, to ya girma makwabcinsa. Kar ka cutar da shi, kar ka wulaƙanta shi dan baya da shi ko dan talaka ne ko dan kafi shi hali ko kuma kafi shi kima ko daraja ko wani abu. Ka sani cewa duk wannan abu da kake gani a nan gidan duniya, wani su wani su ne manya, su wani su ne kaza, su wani su ne kaza. Mizanin da ake awon mutane da shi a nan duniya ba shi ake auna mutane da shi ba a wurin Allah. Ma'aunin ya sha bamban, sikelin ya sha bamban. Mu yau idan aka duba, in aka ce wani babban mutum ne, to ana nufin da su ake juyawa a ƙasa, su ke faɗa, su ake shawarwari da su, su faɗa a ji, su faɗa a ji, su faɗa a saurare su, su kafa doka dole a bi. Wannan ba shi ba ne. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane gabaki ɗaya, bai ce ya ayyuhan muslimuna ba ko ya ayyuhal mu'minuna, sai ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Inna khalaqnakum, lalle mu muka halice ku, min zakarin wa untha, daga wata mata guda ɗaya, sannan kuma daga wani namiji guda ɗaya da wata mata guda ɗaya. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce mun yi haka ne daga kabilu daban-daban, jama'a daban-daban, yare daban-daban, don ku gane junanku. Amma babba daga cikin ku shine al-atqa, wanda yafi kowa tsoron Allah. In na fi ka tsoron Allah, na fi ka matsayi a wurin Allah. In ka fi ni tsoron Allah, ka fi ni matsayi a wurin Allah. Tsoron Allah nan, yan uwa musulmi, shine babban guri, shi ya kamata mutum ya yawaita. Ayyukan alheri suna da yawa, daga cikinsu akwai tasbihi. Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan yawaita yin tasbihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani inda Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu saukin faɗa a harshe, baka jin nauyi, baka jin wahala dan ka faɗa, sannan amma suna da nauyi akan mizani idan aka ɗora su za a auna a wurin Allah. Sannan Allah mai rahama yana son su. Wa'anne ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wa'annan abubuwa, yan uwa musulmi, zaka ga mutum bai damu ba amma zai iya yi, bai damu ba zai iya yin su. Shi yasa Allah ya ce kai ka yawaita ibada kafin ajali ya zo maka, ka yawaita tuba, ka yawaita biyayya ga iyaye, domin iyaye bin su wani abu ne mai daraja. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa yarda Allah tana tare da yardan mahaifi. Ita uwa ta fi uba kima, bi ma'ana ta fi shi haƙƙi akan ɗa. Idan har ya zama to yarda Allah tana tare da yardan mahaifi kamar yadda hadisi ya tabbata, to ina yarda kuma ga mahaifa ga baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ya muna tambihi ko in ce jan kunni game da kyautatawa iyaye. Wata rana wani sahabi ya zo ce, ya Rasulullahi, ka rubuta ni za mu je yaƙi, na gaya wa iyayena amma ba su yarda ba, suna ta kuka cewa sai na je. Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace da su, yake cewa da shi, koma ka je ka kyautata musu har sai sun yi dariya tukun ka dawo. Kaga kyautata wa iyaye shi ma yana daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yawaita, ka damu da aikata shi a nan gidan duniya domin a gobe kiyama ka samu tsira. Yan uwa musulmi, ya zama wajibi mu zamanto masu ƙoƙari kamar yadda muke ƙoƙari da dagewa wurin neman duniya, ƙoƙari da dagewa wurin muga cewa mun tara ko mun samu matsayi a nan gidan duniya. Babban matsayi babu irin mutum ya zamanto mai matsayi a wurin Allah ba. Babban abin da mutum ya kamata ya tara babu irin lada. Babban abu da ya kamata a ce mutum ya nisanta babu irin kamar zunubi. Ana ya kamata mu tsaya sai wani sati na gaba idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.